Amara ni Jibrilu an amassa ɗiba gibban. Ni Jibrilu ya ce dinga shafa turare lokaci lokaci. Ya ce wa amara ni ban masu ɗibi fi kulli yawmil juma'a. Amma duk juma'a an ce sai na yi. To nan ma a nan ne zan ɗan tsaya kaɗan in nuna mana to ya annabi alaihi ke shafa turare. Dan ka samu ibada, in kai haka Allah zai maka, za ka samu alheri. To yanda annabi alaihi ke shafa turare ranar juma'a yake, tun da Jibril ya duk juma'a ya shafa, amma sauran ranaku lokaci lokaci. Shi kuma ba nasa ba dan ya kanshi ba, dan shi alaihi salam mai yawan gumi ne, sannan kuma guminsa kanshi ne da shi, kamar yadda ɗazu kafin mu wannan na jawabi, gumin annabi sun kanshi, amma kanshin iri iri ne. Idan annabi alaihi fito daga gida za shi masallaci yana kanshi, kanshin na daban ne. In ya fito zai tafi duba mara lafiya yana kanshi, kanshin ba irin na fita masallaci ba ne. Idan ya fito zai tafi janaza alaihi yana kanshi, kanshin ba irin na zuwa masallaci ko duba mara lafiya ba ne. In ya fito za shi ziyara ta yan uwa yana kanshi alaihi, amma kanshin ba irin wa'ancan ba ne. Idan ya fito zai tafi jihadi alaihi salamu yana kanshi, kanshin ba irin sauran ba ne. Idan aka fara aran gama yana kanshi, kanshin ba irin wancan ba ne. Idan za shi aikin haji ko umra yana kanshi, kanshin ba irin wancan ba ne. Shi ba yana shafa turare dan kanshi ba ne, yana shafa ne dan ibada, kuma al'ummarsa ake so su ɗori a kai. Saboda haka yanda ake shafa turare na annabi alaihi salamu, in ya tashi alaihi yana fara shafa turaren a fatar jikinsa mai albarka. Su mutum ya gama wankansa ya fesa turaren a gangan jikinsa, in na shafa ne sa hannu ya shafa a fatar jikinsa. To sannan kuma tufafin da zai sa sai ya shafa masa turaren kafin ya ɗaura. Bayan ya saka turaren a cikin tufafin, in ya ɗaura tufafin kuma sai ya sake ɗaura turaren, hawa uku ake, ɗaya a gangan jiki, ɗaya kuma a tufa kafin ka sa, na uku kuma bayan ka sa tufan sai ka saka. To in mutum ya wannan ya samu sunna ta annabi alaihi, duk abin da Allah yake wa wanda ya bi annabi alaihi, to haka Allah zai wa mutum.